Gaskiya ne.
Ai ta zaruntaka da taka magana, zaruntaka a daɗe tsaye a yi mi a yi mi. Wala waɗannan abubuwan na Jamus labari na abata.
A dai isko ɗan dambe yana kashe-kashe, ya buge yau, ya buge gobe, ya buge jibi, sai ya zama ma kowa matsala sai Jamus kace.
Sai Jamus. To Aminu, wani na a ɗan Gurmaɗa in ba sani ba, ya kashe yau, ya kashe gobe, ya kashe jibi, kuma an kasa kashe shi, wani na tana da labari nai.
To ƙalubale gare ki Sanata Tawa, na san kina Kano kuma zagaye ki da 'yan jarida, in kuma sai na taho to in kuma ta yamma Abuja ta na san Kano za mu yadda burki da ni da Hali Custom, ki shirya sai ki bashi wannan ansa ga ki gashi.
Wani na.
Kina da ɗan damben da ya gagari kowa an kai ta ɗauko 'yan dambe yana kashe su? In kina da shi ga tarihi to, in ba ki da ma ki je ki yi naki bincike bincike ki samu, in ba ki samu ba to sai ki faɗa mana.
Kuma in za ki samu labari, ki samu ingantaccen labari kuma ga mutane masana, don da kisgadi kina ai karama an kai.
Ta samu
Don haka in za ki bi ɗan labari, to ki bi labari ga waɗanda suka kallaci dambe suna cikin hankalin su kisgadi su faɗa miki abin da ka faruwa. Don ko kisgadi da an kai, abin da suka faɗi kudawa su mati, su ɗan cana, su jaman ɗan cana, su kallamin wada, su wada haɗeja, su dogon da kiɗaka, su sa'ar kiyon nama, su ɗan Umaru Kanawan Dabo.
su ɗan Umaru
Wallahi ba su san kowa ba, ba su ko san su taka lahiya gari ka waɗi ba wallahi. Su dai sun san Muhammadu Raba Gardama dan Sayin na.
Dan Sanyin
Su sun ka sani wallahi, shi an ka sani, shi a hitaccen ɗan dambe. Kuma Gurmaɗa ni abin da ma na ɗauka arzikin ɗan Sayin na suka ci ga dambe.
Ah, ban gane ba, wai duk ɗan Gurmaɗa arzikin.
Duk wanda a ɗan gurma to hujja gare ni.
To mi a hujja ka Alhaji Ali?
Ina zaune gidan dambe, Reza kuma to ce Muhammadu ya ce don Allah ka yi dambe da ni in samu kuɗin abinci. Ina da dambe yanzu suna nan a in tana so kuma in gwada mata. Altina Raha ya to ce Muhammadu ya dambe da ni in samu kuɗi gida zanina. Saboda ɗan sai na ɗaya ka dambe da shi, shi samu kuɗi ka samu kuɗi.
Na'am.
Ka kashe ɗan sai ne shi ka samu kuɗi.
Na'am.
Shi kashe ka kuma shi ka samu kuɗi. Duk duniya ta san da wanga rako wanda aka ɗan sai na Allah kai mai rahama shi wa musulmi.
Amin ya rabbi, amin amin.
Duk Gurmaɗa babu wani wanda adda wanga martaba da daraja irin sai Muhammadu Raba Gardama.
sai Mamman Raba
Ka kashe shi, shi kwaɗi a yi mai ruwan kuɗi. Shi kashe ka, ka kwaɗi a yi mai ruwan kuɗi kuma shi ɗan ma ya ɗan ma abin da kila kayi wata uku na nan baka samu, dole ka tai gida ko ka aika kuɗin noma. Gurmaɗa babu wani ɗan dambe ko wani na wanda a haka.
To, kusan ƙalubale biyu an kai muku. Guda na farko a da an kai miki shi sanata shine kina da ɗan damben da ya tare Birnin Kebbi yayi irin abin da ya ce ɗan tagaya Ko shagon ɗan tagaya, tun da shi ma daga baya ya tafi, ba ma wata 3 ba, shi ya shekara yana yi cikin A buga, a buga yau, a buga gobe.
ɗan taga yayi. Wanga ya shekara. Shi zo can abin da ya ka zuwa can ko ya muku Birnin Kebbi. Su zo can shi murje ku. Kuma shi dawo Sokoto ya murje ku.
Kwarai da gaske.
Kuma ya aka yi ta leka shi hana muku shakal.
Kwarai da gaske.
Babu wani wanda ya taɓa zama gagarau iri nai ya taɓa yawan ga abin cikin garin Sokoto.
Wannan gaskiya.
Wani na ɗan akwai shi to ke ji abin da Aminu ya ci.
Eh, to ke abin da za a ƙara mata da shi shine shi shagon ɗan tagaye da ya je lokacin da yana tashin ba wai ba Gurmaɗe ba ko ba kuɗi bai kashe shi cikin Birnin Kebbi ba.
Ko mu haɗu Kano ko mu haɗu Ko
In kina da irin wannan ɗan dambe wanda ya aje irin wannan tarihi ko Sokoto ko Zamfara, dama na gidan gurma.
Na a gidan gurma, Awo.
gidan Jamus. To in kina da shi, shi ma ki binciko ke ga kuma ba rigima aka so ba. Yadda ya kawo hujjoji ne Sanata Tawa, ki je ki samu naki, na san halinki. Ranka daɗe, bari mu dawo kan magana abubuwan da ka faruwa da irin maganganun da ka yi. Ka ba Autan Mamman shawara. Ga alamu kamar Autan Mamman ya ɗauki shawara, kuma shin kana da labarin cewa yanzu ba Autan Mamman ya samu kyautar mota dalilin shawarwarin nan naku da ya ɗauka, duk da ya tafi dai ya yi damben farko abin dai bai zo da kyau ba, kamar ba shi din bane abin da ka so ka gudan mai ya so ya faru gare.
Nuni na an kai mai ya ishe mai hankali.
Damben nan da ya da shagon
Damben nan da ya tun da wanda an ka buga ya faɗa can baya ko.
Eh, shi.
Ai nuni na an kai mai ya ishe mai hankali.
Kuma ka faɗa mai.
Kuma na haɗa mai ai haka za a yi. Kuma ko yanzu in dai har yadda ya ɗore bisa ga shawara. Ba auren shagon tunga ba. Shago ne shi zai kashe shi. Kuma Awo, kashi na walakanci.
Shagon Audun Tunga.
To yanzu da ya ɗauki shawara ka, mi ka ji? Ka ji daɗi, misali ya mutunta ku?
Na ji daɗi, ya mutunta mu, ya mutunta kuma duk wani wanda iri na masoyin Jamus. Na'am. Kuma ya gwadi muna da girma. Kuma ya ga fa'idar shawara.
Gaskiya ne.
Don shawara ga irin ta kai shi ga alheri.
Kwarai da gaske.
Muna son shi rakon mai kyau. Shi gadi abin da ya cimma mai gida ne na yi, wanda ko dai cikin 10 kila guda ka iya ɗebowa. Cikin martabobin Ɗan Sanyin Na, cikin 10 guda ɗaya ka iya samu.
Amma Autan Mamman shi na da farin jini.
A'a. Ɗebowa ya cikin 10.
Yana da zarci. An kamar ya ha Muhammadu hannun ƙwarai ko? Hannun kisa.
Aminu. Allah gafarta Muhammad.
Amin ya rabbi.
Wato an yi sadda duk wanda an wata ciya Sokoto Ɗan Sanyin Na ya kara. Su Bafarawa, su Sani Sabulu da ka gani nan. Kai wanda na san ɗaya cikin manyan mutane gidan daraja wanda kila bai so Ɗan Sanyin Na. Shi awanga Alhaji Bala Shagari. Su Roro Mai Wake Alhaji. Su Sule Zurmi da Azzan Fara Alhaji, su Altinin Bala Fari Mai Fata. Su Alhaji Ada na Runjin Sambo Mai Fata. Duk wani wanda adda wani abin duniya, su marigayi Shehu Ali. Kai, Allah ya gafarta. Duk wanda adda wani abu wannan lokaci, masoyin Ɗan Sanyin Na.
Shi ma
kuma abin da ya sa Aminu ni ce ma cikin kashi 10, shago ne guda ɗebo. Ɗan Sanyin Na yana ɗiban ma takaici sai daga kaso. Ɗiban takaici. Wato in kana son Ɗan Sanyin Na in ya taho shi buge Buhari Kajiji. Wallahi in ya taho ko bai buge shi ba, shi ne ma abin da duk wanda an masoyi ne sai ya tare da daɗin rai. Ko dai mara ɗan rabo su ƙwace wallahi ko wahala ta sace ya bari. Shi ɗaya wallahi a haka.
Na'am.
Mai Turare duk abin da ka ji ya waɗi cikin waƙa Ɗan Sanyin Na.
Ba zugi na ba wai.
Wallahi ba zugi na ba. Aminu, ka san dai ba Ɗan Sanyin Na ke ba ko? Allah ya san in Mai Turare na raye duk da ni yawa abin da yawa Ɗan Sanyin Na in kowa wasu gara ina bugu ne. Balle Ɗan Sanyin Na.
Kuma kana ganin jarumta ce ta ja mai.
Na Ali ko bisa hanya, ko cikin gari ko daji, in ka ji waɗanga tambura sai sarki, sai kai ɗan Audu Janda mishi.
Allahu akbar.
Kuma dibo ka gane ba zugi ba. Duk ilahirin waɗanda Mai Turare ya faɗi Ɗan Sanyin Na ya kashe su. Babu ƙaƙe.
Duk wanda ya faɗi,
duk wanda ya faɗi Ɗan Sanyin Na ya taɓa kashe shi. Kabilillahi. Babu ƙaƙe, an sani duniyar dambe ta sani, 'yan kallo sun san an yi haka. Ba ra'ayin Mai Turare na ba.
Gaskiya.
Don haka Mai Turare duk abin da ya faɗi ga Ɗan Sanyin Na ya cincimci ya faɗe shi gare shi.
ya faɗi gare
Kuma wallahi ban san wani ba wanda ya cincimci a faɗa mai haka. An yi hira da Garba Takalahiya Misbahu Kano. Ya ce mai don Allah wai cikin Jamus wani shege na ya addabe ku, ya aza muku ta ce. Takalahiya girgiza kai ya ce shegen gana Muhammad.
Duk da ya ta faɗin abubuwan da ba su kamata ba kan Mamman, amma na Allah ya faɗi ya ɓaci baki ne.
Ya ce wan mace ku wai muku za ce, ya ce Muhammad.
Ya ce shegen gana Mamman.
Shegen gana Mamman.
Shegen gana Mamman.
Shi na. Shi kashe mu cikin Sokoto, shi kashe mu Birnin Kebbi, ya kashe mu Gusau, ya kashe mu Kano, ya kashe mu Kaduna, shi kashe mu Lagos, shi kashe mu Maiduguri. Jirgi aka tuwa na faɗa ma a ɗauke shi da shi na sama.
Ta.
Bancin Ɗan Sanyin Na babu ɗan damben da taɓa shiga jirgi da suna ya dambe.
Shi ɗaya da ga martaba.
Shi ɗaya da martaba ga shi ɗaya aka ba sanda. Ya riƙa ta dambe. Maiduguri duk za a dambe da jirgi aka ɗauka ta yi. Ɗan Sanyin Na na faɗa ma. Allah shi yahe musu dukkan su kurakuransu.
Amin, amin.
Ya cika komi na dambe. Kuma ya cancanci ya zan shugaba ga Jamus. Kabilillahi. Don waɗancan shekaru na sun ka yi shi, amma wallahi ba dambe ba. Dambe na ɗiban takaici da biyan buƙata a kashe wanda aka so yanzu. Wallahi sai Muhammadu Aminu.
To jama'a, kamar yadda dai mun ka faɗi tun farko, dama sako ne Alhaji Hali Custom zai ba da ga Sanata Tawa, kuma ya ba da saƙon ga cikakke bai raga komi ba. Saboda haka Sanata Tawa, wannan sako ne gare ki da sauran Gurmaɗa da azzagaye tare da ke. Waɗanda suke da misali ra'ayi su taimaka miki da tarihi ko kuma ke in ke sani, to ki sa lokaci zan hau mota ma in isko ki Kano. Yanzu maganan ma wai sai hanya ta biyo da ni bata taso ba. Ni zan ɗau nauyin kaina, zan je in isko Sanata Tawa ta baka wagga ansa.
Amma ki ɗauka wa aboki na kika ɗumi da shi.
Eh, ba abokin adawa ba.
Ba abokin adawa ba. Aboki na kika ɗumi da shi, don wanda kika gidan dambe in ni ni taho.
Ba ta yi.
To kina gane ni abba ba wallahi. Don ɗan damben ki wallahi bai koma kashe kowa. Kuma ni ban ko shigowa hilin dambe wala iya abin da kika yi.
Kana
can nika zauna cikin 'yan kallo wallahi wanda sun ka zauna. Amma wallahi ina nan na riga na yi aiki na ƙarƙashin ƙasa ba kowanne a keja. Ai keja ta kika ta dambe.
To madalla.